Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Cikin farin ciki nake marabtakar ku a wannan tasha mai farin jini ta Dausayin Hira TV. Inda a yau in Allah ya bamu iko za mu fara karatun littafi ne mai suna Mijin 'Yar Aiki. To sai ku biyo mu cikin wannan littafi inda za ku ji me ya ƙunsa. Da farko dai, sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sanin cewar akwai bambanci a cikin duniyar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta masu ɗauke da halittu mabambanta jinsi, bayan ya halicci duniyar mutane da kuma waɗanda ba a ji ko gani gare su. Sai dai duk wanda ya imani to yana da yaƙinin samuwarsu a cikin duniyar da muke cikinta da sauran halittu na dabbobi. Allah gwani wanda ba shi da abokin tarayya a cikin gwanintar halittunsa ya halicci mutane ya kuma nuna babu wani bambanci tsakaninsu, sai wanda ya fi tsoron kiyaye abin da ya sharaɗanta game da bautarsa. Tabbas, wannan haka yake a gurin Allah, yayin da jinsi na bil'adama suka ɗauki saɓanin haka, suka ɗora mizanin hankalinsu suna auna bambanci na jinsi ta hanyar duba ga mulki, kuɗi ko kyau na halitta, suna kallon waɗanda suka mallaki waɗannan ababa na more rayuwa ga mafi ƙololuwar more rayuwa wanda a duniya ta yi maraba da zuwansa, kuma suke karɓar ruwan mafi ƙololuwar daɗi a cikinta. To hakan ce ta kasance ga wannan matashi mai cike da kyau da kuɗi da baiwar ilimi da Allah ya azurta shi da shi, yana ji da kansa da kuma kalar rayuwarsa da ya tsinci kansa a ciki. Bai san akwai wani ƙunci ko wani ƙalubale da Allah yake jarabtar bayinsa ba, waɗanda suka yi imani domin ya gwada ƙarfin imaninsu da shi. Tabbas duniya tana gara masa ƙwallo yadda yake so, don ya fito daga cikin farin jadawali na tsarin rayuwarsa, ya yi gamdakatar da bai fito daga cikin baƙin jadawali ba, waɗanda duniya take musu kamun kazar koko su shiga halin ƙaƙa-na-ƙayi tare da tunanin makomar rayuwarsu. Sanye yake cikin shadda ruwan bula gezna, sai ya ɗaukar ido da sheƙi take, ga wani daddaɗan ƙamshi da ke tashi jikinsa, wanda ke sanyaya zuciyar duk wanda ya shaƙi ƙamshin. Tuƙi yake cikin gwanincewa da kuma yanga, don yadda yake jan motar, yi yake yi kamar mai jin bacci, yana lumshe idanuwansa masu kama da mai jin bacci. Gefensa amininsa wato AK shi ke zaune a kujerar mai zaman banza da wayar riƙe a hannunsa yana dannawa. Jefi-jefi suna taɓa hira, duk da hirar tasu ba ta wuce ta 'yan daƙiƙu, yayin da shiru ya fi yawa tsakaninsu. Kasancewar kowannensu na ji da kansa don sun haɗu ta ko'ina, ga kyau da kuɗi, ga wayewa da tsantsar ilimi. Wata irin ƙara motar ta yi sai ta ja birki, ya tsaya cikin tashin hankali ganin wani tsoho ya shige masa gaba har ya buge shi da motar. Ya tsaya yana kallon gurin da takaici ganin yadda tsohon ke son ɓata mishi lokaci. Da sauri sai ya buɗe murfin motar zai fita yana faɗin, wannan wawan mutumin zai ɓata min lokaci, an gaya masa bani da aikin yi ne. Ya fice ba tare da ya kula AK da yake mishi magana ba. Da sauri sai AK shi ma ya fito sanin halin shi. To sai dai kafin ya ƙarasa, AM ya wanka wa wannan tsoho mari har sau biyu. Baka da hankali ne? Da wannan banzan ƙarfen naka zaka ɓata min lokaci? Sha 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 kawai. Dan tsoho ya yi taga-taga ya faɗi har yana fasa baki. Da sauri yake sai ya kama hannunsa ya miƙe shi, kawai sai ya fashe da kuka. Dan shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Haba AM, ya saka maru wanda ya haife ka, rashin mutuncin naka har ya kai haka? Duba halin da yake ciki, amma baka tausaya mishi ba. Harara ya watsa mishi kamar ba zai ce komai ba, har ya fara taku zuwa motar shi, sai kuma ya buɗe baki ya ce, kai baka ga abin da ya min ba? Jiya fa na fara hawa motar nan, amma ya kuje min mota. Na san kaf zuriyarsu babu wanda zai iya siyan ko da tayan motar ce. AK ya shiru yana kallonsa cikin takaicin halinsa na rashin daraja talaka da nuna tsantsar tsana da hantara. Ta ma shi a ganinsa ya kamata ya dinga kawaici saboda ya san waye yake kuma waye asalinsa. Da izinin Allah sai ka samu daidai da kai, ya faɗa yana jin tsoro, kasancewar ya san shi ɗin wane ne. Ɗa ne ga Alhaji Muhammad Turaki, waye bai san wannan family masu ji da kuɗi da ilimi da wayewa ba. Cikin sa'a sai AM ɗin bai ji abin da ya faɗi ba, don ya juya ya nufi motarsa yana tsaki. AK ya zaro kuɗi masu yawa ya miƙa mishi yana cewa, gashi baba, ka yi haƙuri don Allah, ka je asibiti a duba ka, ya faɗa ganin duk ya ƙuje a hannunsa. Da sauri sai ya karɓe yana godiya ganin kuɗin da ya bashi, don shi gaba ta kai shi. Dama ya fito ne zai je ya sai da kekensa, to gashi kuma ya samu wannan kuɗi.
Ɗan tsoho ya dinga sa masa albarka yana hawaye kamar zai masa sujjada. Juyawa ya nufi motarsa da AM yake ƙoƙarin tayarwa, sai kuma ya tsaya yana kallon titi da alamun abin hawa yake nema. A ransa yana ji kawai ya haƙura da abotarsu don ya sama ma zuciyarsa salama da irin cin kashin da AM yake wa talaka a gabansa. AM ya kashe motar ya fito yana mishi maganar ya shigo, ta ma ko kallon inda yake bai ba, sai ma ya juyar da kansa yana kallon titi. Fuskarsa kamar an aiko masa da mala'ikan mutuwa. Well, ya ce tare da ɗaga kafaɗinsa, ya juya yana faɗin, shikenan tunda ba za ka to mu je ba, ni na tafi, sai mun haɗu a ofis, ka to min da fayil ɗin da muka yi magana da kai, sannan ka shirya gobe ne tafiyarmu. Ya tada mota ya bar gurin, yake na kallon motar har ta ɓacewa ganinsa. Ya ja numfashi mai zafi ya fesar, ya riƙe haɓarsa yana jiran ɗan acaɓa. Sai kuma ya fasa hawa mashin ya fara takowa hankali yana jiran a daidaita. Tafiya kaɗan ya yi ransa a jagule yana jin zafin yadda yake nuna tsanar talaka ƙarara, baya kawaici a gabansa. Ya san cewar ba zai iya taɓa canja aminin nasa ba, don tsanar talaka a jininsa take, kasancewar duk familin su ba sa son talaka. Ko kaɗan ba sa son talaka ya raɓe su. Shi kansa don Allah ya bashi tarin baiwar ilimi ne, kasancewar Allah ya mishi baiwa da sanin na'ura mai ƙwaƙwalwa, kuma sai da suka mai da shi wani, don yanzu yana jin kansa a cikin jerin masu hannu da shuni. Murmushi ya so ya subuce masa, to sai kuma ya dake, ya kau da kansa tamkar bai ga motar AM da ta reverse ta dawo ba. Dama ya san dole ya dawo, kamar yadda suka saba duk sanda suka yi faɗa tsakaninsu, wanda baya wuce sati, don AM ba shi da haƙuri ko kaɗan. Gidansu da gurin aiki duk sun san haka. Shi kuma AK baya ɗaukar raini. Mafiya yawancin lokuta mutane suna mamakin yadda abokantakarsu ta yi ƙarko a haka, domin kullum cikin faɗa suke kamar wasu yara. Dadi shine ɗan sasanci, sam baya gajiya, kasancewar yana ji da shi saboda irin ci gaba da yake kawo mishi a cikin kamfaninsa. Ya san cewar idan har babu AK, to kamfaninsa ba zai ci gaba ba. AK ya kau da kansa bai tanka mishi ba, sai wayar da ya ciro da nufin ya kira direban sai ya zo ya ɗauke shi, domin ya fasa shiga cikin adaidaita. Ganin ya taho kamar zai buge shi da motar, to amma dai bai kula ba, sai ya ɗauke kansa yana kallon gefe don cike yake da shi. AM ya leƙo ta tagar motarsa ya ce yana murmushi, murmushi ko irin na mugunta, domin daga gani ya san cewa ya gaji matuƙa. Da Allah ka zo mu tafi, ka san dai dole na dawo. Dadi ya kira ni yana son ganin mu. Banza ya da shi ya ci gaba da tafiya. Ganin haka sai ya fito tare da kashe motar, sai kawai ya kama shi da kokawa zai tura shi cikin mota, kamar dai yadda suka saba a duk lokacin da suka yi faɗa. Bai wani ja ba sai ya shige cikin motar ransa a haɗe. Dariya sosai AM yake masa, dan yana matuƙar son aminin nasa saboda riƙo da gaskiya, kuma ba shi da shishigi a al'amuransa. Tun da suka shiga motar babu wanda ya ko tari cikinsu. Dama ɗabi'ar su ce shirin, ba su cika magana ba kasancewar kowa na ji da kansa. Wayar AK ta yi ƙara alamun ana kira, ta ma sai AM ya kai hannunsa ya kashe wayar baki ɗaya, dan ya san mai kiran. Taɓa bakinsa ya sai ya ci gaba da tuƙi cikin kwanciyar hankali. AK ya ja fasali tare da buɗe baki da nufin ya magana, ta ma da ya kula rigima yake ji, sai kawai ya kau da kansa bai ce ƙala ba, don har yanzu ransa ɓace yake da abin da AM ya yi wa mutumin da ya haife shi. Ko da suka ƙaraso tangamemen gate ɗin gidan, mai gadi ya buɗe musu gate. AM ya parking, bai kula da gaisuwar da mai gadi yake mishi ba, sai ya shige cikin gidan. Yayin da AK ya bi bayansa, kasancewar ba a masa shamaki da cikin gidan ba. Juwairiya zaune a gefen ƙaninta Ibrahim ta zuba mishi idanu yayin da hawaye suke gasar turereniya a fuskarta. Ji take kamar ta yi hauka tsabar damuwa, tana jin wani irin baƙin cikin halin da suka tsinci kansu. Zira hannunta ta yi a cikin kofin ruwa ta shafi fuskar Ibrahim da ke kwance rai kwakwai mutu kwakwai, sai kuma ta kama shi ganin yadda ya zabura tamkar zai shiɗe. Mama da ke tsaye bakin ƙofa fuskar ta ɗauke da tsananin damuwa da ƙunci, sai ta janye tagumin da ta yi tare da ajiyar zuciya mai ƙarfi. Anti Juwairiya, mutuwa zan yi, gashi baba ya ƙi dawowa, ya faɗa da wata irin murya da yake ƙoƙarin haɗa kalmomin da su. Ba za ka mutu ba Ibrahim, ciwo baya kisa, mama ta ce cikin tausayinsa. Juwairiya sai ta kasa magana sai kuka.
Ganin gudan jininta ƙanin ta tilo na cikin mawuyacin hali, ji take dama a ce ciwon a jikinta yake. Sun jima suna tsaye a kansa da numfashinsa da ke barazanar ɗaukewa, hankalinsu tashe, sai shafa masa ruwa suke suna kuka, abin gwanin ban tausayi. Juwairiya ce ta miƙe tana faɗin, "Mama, bai kamata mu zuba mishi ido muna kallon sa a cikin wannan hali ba. Tun da baba bai dawo ba, to zan fita in samo abin da za a kai shi asibiti." Ta ce cikin kuka. Mama ta kasa ce mata komai duk da tana ta tunanin inda za ta samo kuɗin. Ta amma har tana shirin fita bata ce mata komai ba. "Juwairiya, na shiga uku, ya sume." Ta ji muryar mama cikin ƙaraji daidai lokacin da ta fice daga gidan. Da sauri Juwairiya sai ta dawo ta rungume shi da hannunta ɗaya, ɗayan kuma tana shafa mishi ruwa. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi ganin ya buɗe ido, don hankalinsu ya tashi matuƙa, gani suke kamar mutuwa zai yi ganin yadda idanuwansa suka kakkafe. Juwairiya sai ta miƙe tana faɗin, "Tunda ya farfaɗo, bari in je in nemo mishi magani." Miƙewa ce bata jira ansar da mama za ta bata ba, sai ta fice daga cikin gidan tana sharar hawaye. A hankali ta ƙarasa shiga cikin shagon nasa ganin yadda ya haɗa rai tun da ya hange ta tana tahowa. Tamkar dai an aiko masa da mala'ikan mutuwa. Jikinta sai ya yi sanyi, sai ta tsaya a bakin ƙofar ta kasa mishi magana, ta kuma ƙi ta tafi duk da kallon kora da hali da yake mata. "Lafiya kika yi mun tsaya a ƙofar shago kamar na sa ki?" Ya faɗa ransa a ɓace. "Don Allah ka taimake ni Bala, ka san me ya kawo ni a karo na biyu. Wallahi suna cikin wani hali, na rantse maka wannan karan zan nemi kuɗinka na baka." Ta faɗa da muryar kuka, fuskar ta bayyane da damuwar halin da take ciki. "Ni na ruwana, na gaji da baki bashi, kuma ba kawo min kike ba. Sannan na nuna miki hanyar da zaki bi mafi ɓullewa, kin nuna a'a, wai ke ustaziya. Sai ki je can, amma ko maganin biyar ba zan baki ba." Tamkar zai kai mata duka yake magana, ganin haka sai kawai ta juya don ta saka a ranta yau ba zai bata ba. "A Juwairiya, tafiya zaki yi?" Ya faɗa da sanyin murya ganin ta kama hanyar fita. Sai kuma ya ƙara matso da fuskarsa a gurinta ya ce, "Kin cika kafiya, ki yadda ki amince ko sau ɗaya ne. Allah zan baki duk abin da kike so. Kin san ina son ki Juwairiya, na san babu yadda za a yi na same ki. Wannan dalilin yasa nake so ki amince min kar soyayya ta ta faɗa a banza." Ƙarasa fita ta daga shagon don abin da yake so ba zai samu ba. Mahaifiyarta kullum tana mata nasiha ta tsare kanta daga aikata zunubi mai girma wanda Allah yake fushi da wanda ya aikata, kuma ya yi hani ga bayinsa muminai na ƙwarai. Gidan ƙawarta Mariya ta wuce ta same ta zaune kan tabarma cikin falo tana gugar kayanta da dutsen guga na gawayi. Sallama kawai ta yi sai ta zauna kan tabarma, ji take yi kamar za ta yi hauka. "Juwairiya, lafiya kike? Me ya faru?" Mariya ta jera mata tambayoyin da ta kasa bata ansa, sai ta janye hannunta da Mariya ta kama tare da share hawayen da ya gangaro mata. Mariya ta ƙarasa share mata sauran hawayen, ji take ita ma kamar ta saka kukan. Ta ɗago idanuwanta da suka kaɗa suka yi ja, ganin ƙawarta tana ta kuka ta ce, "Ki min magana Juwairiya, kin san bana jure ganin ki cikin wannan halin. Abin da yasa nake dawowa kin san halin Baba Sani. Na rasa yadda aka yi takura a rayuwarki, baya son kowa ya raɓe ki. Dan haushin koren da yake yi shine nake jin irin kullen da yake miki ko fa yaransa baya yi wa. Lamarinsa akwai ayar tambaya don ina tunanin lallai da lauje cikin naɗi." Ta ja fasali tana kallon Juwairiya, tunawa ta da yadda ya tsane ta yake kuma azabtar da rayuwarta. Mariya ta ci gaba da magana cikin ɓacin rai tana cewa, "Ina jin takaicin halin da kike ciki, amma ki sani bawa bai isa ya canja ma wani rayuwarsa ba. Kin ga da Baba Sani baya miki kulle, to da na sama miki aikatau. Ni ba shi nake yi ba, ba gashi hankali na ba kwance." Juwairiya ta sauke ajiyar zuciya duk da baƙin ciki da take ji na ƙin barinta ta yi aikatau, wanda mahaifinta ma ya amince ta, amma ƙememe ya hana ta. Da tana yi da ƙila ba su shiga cikin huƙubar rayuwa ba. Gashi tun da ta gama sakandare ya hana ta karatu, amma yaransa duk sun yi. Da yadda lamarin na ci mata tuwo a ƙwarya, ta amma bata ce ƙala ba, sai dai zuciyarta cunkushe take da damuwa tare da tunani iri-iri. Miƙewa Mariya ta yi sai ta shiga kicin ta zubo tuwo da miyar kuɓewa ta kawo mata tana faɗin, "Gashi tun ɗazu na so kawo muku, amma ina tunanin wannan baban naki. Kuma Auwal tun da ya tafi Islamiyya bai dawo ba, Balle in bashi ya kawo miki. Ta miƙa mata tare da kwance ƙullin zaninta, ta ciro ₦200 ta miƙa mata. Tsabar murna sai kawai ta rungume ta tare da fashewa da kukan murna. Mariya na taimakon ta ƙwarai, tana fatan Allah ya bata ita ma ta taimaka mata. Rakota ta yi ta sai magani, sannan ta kai ta daidai kwanan lungun gidansu. Da sauri Mariya ta saki hannunta tana faɗin, "Na shiga uku. Wallahi gashi nan, duk da ƙin kai ki gida da na yi, amma yana nan yana sa ido, ya san kin fita. Ke Juwairiya, wannan ko mijinki ne sai haka." Ta ruga da gudu har tana tuntuɓe bayan ta gama maganar, don Allah ya saka mata tsoron shi. Ba shi da mutunci inda ya kan Juwairiya ne. To masu sauraro, bari mu tsaya a nan a cikin karatun wannan littafi mai suna Mijin 'Yar Aiki, kuma kashi na farko. To sai ku biyo mu a kashi na biyu don jin yadda littafin zai ci gaba da kasancewa. Muna fata dai za ku ci gaba da yin subscribing na wannan tasha, sannan a dinga danna mana like don dai ƙara ƙarfafa mana gwiwar kawo muku shirye-shirye na gaba. Wannan tasha mai suna Dausayin Hira TV tashar ku ce kuma domin ku ce. Na bar ku lafiya.